Ita Samoa Agreement har yanzu ana kan preliminaries ko kuma kan shafarta na farko. Kwanakin nan sun dan tuntuɓe mu, mun dan yi tattaunawa da su, ni kuma na yi musu bayanin cewar a wannan doka ba za ta samu gurbi a Najeriya ba domin ta saba dokokinmu, ta saba al'adunmu da kuma abin da ya kama da haka a zamantakewa.
To ya aka aka sa mata hannu kamar ba da sanin ku ba?
Amma an sa mata hannu dai, har zuwa yanzu dai ba a kawo ta majalisa ba domin mu duba ta mu ga ya take kuma mai ta kunsa, mai kuma za mu iya yi a kanta.
Kamar idan an kawo muku, me za ku yi kenan?
To in dai ita Samoa Agreement din ne wanda ake ta tattauna a kanta da kuma abubuwan da ta kunsa, to ai wannan doka ba na tunanin akwai dan majalisa ƙwaya ɗaya da zai iya goyon bayan ta, domin abubuwan da ta kunsa duka addinuwan sun hana. Saboda haka ko da ta zo ta saba wa tsarin mulki inda har da wannan kunshe-kunshen. Sannan kuma ina so jama'a su fahimta, shi sa hannu a yarjejeniya, ko da gwamnati ta je ta sa hannu a yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa ko ƙasa da ƙasashe, ba zai taɓa zama doka ba sai an kawo shi majalisa, majalisa kuma sun amince da shi.
To kenan babu fargaba da mutane suke da ita cewa ga dokar Najeriya ga wannan yarjejeniya, za a ci karo da juna?
Fargaba za a yi fargaba, a faɗar abin ma fargaba ne, but amma dai a tsari yadda yake na tsarin yin dokoki a Najeriya, ko da an je an sa hannu a irin wannan dokar a waje, amma sai an kawo ta majalisa, an ajiye ta, wakilan al'umma mun duba mun gani cewa abin nan ya yi daidai kan mun amince da shi ko kan mu amince da shi. To a wannan gaba ne kuma za mu ɗauko dokokin Najeriya mu sa ta a fefe, mu duba ga yaya take da dokokinmu, yaya take da al'adunmu, yaya take da addininmu. To wannan shi zai ba mu haske na duba wannan doka da kuma hukuncin da za a yanke a wannan doka.
Kamar a tsari za ku iya amincewa da wani ɓangare na wannan yarjejeniya, ku ki amincewa da wani, ko kuma dole sai dai ku amince da ita baki ɗaya?
In an kawo ta, abin da ta kunsa shine abin duba. In ta nuna cewa akwai abin da ta kunsa za a cire wani abu a bar wani abu, sai mu duba ta wannan doro. In kuma ta zo akan cewar babu shi, ka kalle ta gabaki ɗaya, to gaskiyar magana sai a yi watsi da ita gaba, domin kuwa tunda an mata lamba kuma lambar nan ta saba da dokokinmu da addinin, sai a ajiye ta gabaki ɗaya.
Shin wannan yarjejeniya dama sabuwa ce a wajen ku?
A tsohon al'amari ne wanda daga baya ya ringa evolving har yadda aka sako kunshe-kunshe na kare hakkin ɗan adam, har da ya ƙunshi auren jinsi a ciki. Kuma wannan doka, ganin irin wannan fitina, an bijiro da ita a shugabanninmu na baya tun lokacin kamar su Yar'adua, Jonathan, su Obasanjo, duk an kawo waɗannan doka. A ƙarshe ma shugaba Jonathan a zamaninsa aka yi dokan ma da ƙara-ƙara aka haramta wannan mu'amala ma a ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Magana ta ma in kai a Najeriya doka ce. So saboda haka ita wannan doka an daɗe ana ta kai kawo ta yadda za a yi ta.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.